Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘'yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon. To a yau bidiyon namu na yau bidiyo ne da yake da matuƙar muhimmanci gare ka. Don haka idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka damar daga zarar mun ɗora sabon bidiyo a sanar da kai cewar mun ɗora sabon bidiyo. To a yau bidiyon namu na yau zai mana bayani ne kamar yadda muka ga ana ɗora voice a cikin WhatsApp, ko in ce ka tura voice a cikin WhatsApp. To Facebook ma ya riga ya bamu wannan damar ta yadda za ka iya yin voice kafin ka tura, ko kuma in ce ka yi voice ka tura dukkanin wanda kake buƙata ka tura masa. Kamar yadda muka sani, wani lokacin kafin ka yi typing ɗin abu zai ɗan baka wahala, ko kuma kana cikin wani uzuri da zai hana ka kai typing a wannan lokacin, amma za ka iya samun dama ka yi voice ka tura. Don ganin yadda ake yi, ku biyo mu a cikin bidiyon. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, za mu yi amfani da wani application mai suna Messenger Lite, wanda na san ma'abotan yin amfani da Facebook da yawa suna amfani da shi. Amma idan baka da shi, kada ka damu, zan ajiye maka link na wannan application ɗin a cikin description na wannan bidiyon. Za ka shiga kamar haka. Yawwa, to bayan ya buɗe ma zai nemi ka bashi dukkanin wata dama da ya buƙata ka bashi, kai kuma sai ka bashi wannan damar. To kun ga kamar yadda kuke gani a nan, yanzu zan sa fasu abun nan email ɗina ko kuma number wayata da nake amfani da ita a cikinsa. Da haka yanzu zan sa number wayana kamar haka. Sannan sai in sa password ɗina. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ina saka password ɗina. Yawwa, to bayan ka gama sa password ɗinka sai ka yi login. Yawwa, bayan ya gama, daga nan zai nuno ma guri kamar haka, sai ka danna turn on. Yawwa, bayan nan daga nan sai ka danna allow. Daga nan sai ka danna not now. Ok, yanzu yana shiga nan da number abun nan mutanen da nake amfani da su a cikin Facebook, ma'ana yana kawo su. Yawwa, to kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan bayan ya gama searching, yanzu ya kawo min dukkanin mutanen da nake chatting da su a cikin Facebook. To yanzu abin da muka zaɓa shine dama da yadda za ka yi wa mutum voice. Yanzu sai in duba kamar wannan misali, gashi nan haka. Yanzu kun ga gashi nan, ga gurin da zan tafa nan in gaya masa dukkanin abin da nake buƙata, wanda ba shine abin da muke so mu yi ba. Abin da muke so mu yi shine in tura masa voice kamar yadda na faɗa a baya. To gashi nan daga nan za ku ga wasu abubuwa na a ƙasa, ga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. To na huɗun za ka danna kamar haka. Zai nuno ma use data, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi kamar haka, sai ka danne nan gurin. Zai ce ka ba shi dama a nan, sai ka danna allow. Bayan ka yi, sai ka ƙara masa kamar haka. Kun ga gashi nan yana tafiya. Don haka za ka ɗan jira shi kaɗan, za ka ga ya tafi. Bayan ya tafi kuma kai ma za ka iya kunnawa ka saurara ka ji. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan voice ɗin da na tura masa ya tafi. Da haka kuma zan iya buɗewa in saurara misali kamar haka. A nan ma bayan ya yi ɗan searching kamar kaɗan. Yawwa, to kun ji ko? Yawwa, to kun ga gashi nan na yi voice sannan na tura masa. Haka nan idan ya buɗe Facebook nasa, zai ga voice ɗin da na turo masa, zai buɗe ya saurara ya ji dukkanin abin da na gaya masa. Da haka ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Amma kada ku damu, idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna masa alamar like, sannan ku sharing ga dukkanin ‘yan uwa. Na gode.